Akwai falala mai yawa da muke samu idan mun yada sallama tsakanin juna. Misali, Abu Darda, Allah shi ƙara masa yarda, ka duba Sahihul Jami'i, hadisi na 1199, Takhriju Targhib, mujallal na 3, shafi na 267, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Afshu salama kai ta'alu." Ku yaɗa sallama, in kun yaɗa sallama tsakanin juna za ku samu ɗaukaka. Afshu salama kai ta'alu, ku yaɗa sallama domin ku samu ɗaukaka. Kenan wanda bai yaɗa sallaman nan ƙasƙanta yake ji. Albarra, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya rawaito hadisi ingantacce. Ka duba Al-Irwa'ul Galil, hadisi na 769, Silsilatu Sahiha, hadisi na 1493, Sahihul Jami, hadisi na 1098. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Afshu salama taslimu." Ku yaɗa sallama sai ku kuɓuta daga fitintunun duniya. Ku yaɗa sallama za ku kuɓuta, in ji manzon Allah. Za ku kuɓuta daga fitina ta duniya, kuma za ku kuɓuta daga azaba ta lahira. Duk mai yaɗa sallama, in ji manzon Allah. Abu Musa al-Ash'ari da Abdullahi bin Zubair, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma suka rawaito hadisin da ke cikin littafin Imam Tirmizi, mujalla na 4, shafi na 664, Sahihul Jami, hadisi na 1907. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Afshu salama bainakum tahabbu." Ku yaɗa sallama tsakaninku sai ku so juna. In kuna son a samu ƙauna, soyayya a tsakanin musulmi da musulmi, to ku ƙarfafa yaɗuwan wannan sallama ɗin. Don Allah ku dubi albarkan da ke cikin kalma ta assalamu alaikum. Allah ya ce: "Tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba." Ka yaɗa sallama ka samu ɗaukaka, ka yaɗa sallama ka kuɓuta daga fitina da bala'i, ka yaɗa sallama ka samu farin jini. Sallamar kawai in ka yi, Allah Maɗaukaki zai baka abubuwan nan. Don haka kafirai ba su ƙaunar muna yaɗa sallama tsakanin juna. Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ma hasadatkumul yahudu ala shay'in ma hasadatkum ala salami wat ta'min." Yahudawa ba su yin hasada da ku akan wani abu fiye da hasadan da suke yi da ku akan sallaman nan da kuma amin da ake yi a karatun Fatiha.